Jama'a barkanku, ɗimbin gaisuwa mai tarin albarka. Ƙungiyar Tattalin Arzikin Afirka ta Yamma (ECOWAS) ta ce za ta ɗora wa Rasha laifi matuƙar ƙungiyar sojojin hayar Rasha ta Wagner ta shiga Jamhuriyar Nijar. ECOWAS ta bayyana shigar Wagner Jamhuriyar Nijar a matsayin keta haƙƙin bil'adama. Babban kwamandan hukumar mai lura da zaman lafiya, Ambasada Abdel Fattah Musa ne ya bayyana haka lokacin tattaunawarsa da gidan talabijin na Channel a ranar Juma'a. Ya ci gaba cewa a yanzu Wagner na ƙasar Mali, kuma gwamnatin Mali ta ce wannan yarjejeniya ce ta kulla da ƙasar Rasha, don haka za mu yi musu hukunci da kalamansu waɗanda ke nuna ayyukansu na keta haƙƙin bil'adama. Ayyukan ƙungiyar Wagner kan iya wargaza yankinmu, matuƙar sojojin Wagner suka shiga Nijar, to za mu ɗora alhakin kan ƙasar Rasha. Kan kuma ƙasar Rasha ta gargaɗi ƙungiyar ECOWAS game da ɗaukar matakin soji da ta ce za ta yi akan sojoji da suka yi juyin mulki a Nijar, tana mai cewa matakin kan iya haifar da rikici da zai daɗe ba a ga ƙarshen ta ba. Cikin wata sanarwa da ma'aikatan harkokin wajen Rasha ta fitar ranar Juma'a, ta gargaɗi ƙasashen yammacin Afirka kada su aika sojoji zuwa Nijar. Sanarwar ta ce, mun yi imanin cewa matakin soji ba zai warware matsalar Nijar ba, a maimakon haka lamarin zai iya haifar da mummunan rikici wadda ba a san ranar karewarsa ba, tare da sake dagula lamura a yankin Sahel. Manyan hafsoshin tsaron ƙasashen ECOWAS na shirin wata ganawa a ranar Asabar domin tsara yadda za a shirya dakarun sojin. A ranar Juma'a ne ƙungiyar ECOWAS ta amince da kafa rundunar ko ta kwana a shirye-shiryenta na ɗaukar mataki kan sojin da suka juyin mulki a Nijar. Tuni dai shugaban ƙasar Cote d'Ivoire Alassane Ouattara ya ce ƙasarsa za ta tura sojoji kimanin 1,000 wadda za su bi sahun sauran dakarun ko ta kwana da za a tura cikin shirin ko ta kwana don turawa Nijar. Ƙasashen Amurka, Faransa da kuma Tarayyar Turai tuni suka koyi bayan matakin da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka domin mayar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum kan karagar mulkinsa. A ranar Juma'a ne magoya bayan sojojin na Nijar riƙe da tutar Rasha suna gudanar da zanga-zanga a harabar ofishin jakadancin Faransa a birnin Yamai, inda suka ringa kiran ƙasashen yamma su fice daga ƙasar, tare da kiran Rasha ta kawo musu ɗauki. Rasha dai bata fito karara tana goyon bayan juyin mulkin Nijar ba. Ƙasashen Faransa, Amurka na da sansanonin soji a Nijar domin yakar masu ikirarin jihadi a yankin Sahel.
A yi tunani irin na yanda abin da aka shimfiɗa cewa ai Nijar Najeriya ce, ai Najeriya Nijar ce. Kuma sauran ƙasashen Afirka ma duk inda ka bi ka bibiya, in banda Bature ya raba mu, dukkanmu al'umma guda ne, dukkanmu. Saboda haka tunanina a nan shine cewa su 'yan sai dai yawo, su shugabannin ƙasashe da suka taru sun yi kuskure. Su kuma yanzu da suke cewa a yaƙi, a yaƙi, an yi kuskure. Su kuma da suke cewa a tashi dole lokaci kaza a yi kaza a yi kaza, to abin da ni nake gani a nawa, abin da kuma na fahimta shine akwai bakin Turawa a bayan fage, suna ingiza su su aikata su su je su yi da wuri. Wanda duk yake so duk abin da Banasare ya ce eh, ka ce eh, to lalle lalle kana da na sani. Za su tura ka a kwanar da sai ka rena kanka, kuma abubuwan da za su zo su afku sai kowa da kowa da Nijar ɗin da 'yan sai dai yawon da Najeriya nan gaba, in dai aka yi yadda suke so, dukkan mu sai mun zo mun ce kaga mutanen nan sun sake sa mu mun yi kato bara mu bata kanmu da kanmu, kuma gashi suna ɗaukan dukiyarmu. To hakan suke so. Sun yi Afghanistan, gashi na idanun duniya, ga ƙasashe da yawa da yawa, saboda lokaci ban son bata maka lokaci, ga ƙasashe da yawa sun yi akan cewa sun zo su taya su ne akan kaza kaza, suka rusar da su. Yanzu ka duba Libya. Libya ba ruwansu da kowa, ba sa komai, mai na Libya suke so da ƙarfe da ke cikin Libya. Kowa ya riga ya san wannan. Yanzu ana nan Libiyoyi suna ta kashe kansu. A cikin United Nations, wata Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta duba wanda suke rebel group su 301 ne a cikin Tripoli kawai, amma sauran wuraren ba su ma sani ba, don ba za a iya zuwa ba. Kowa yana da bindiga, kowa kashe dan uwansa yake. Wannan Libya na fa al'umma ɗaya ne fa, 'ya'yan Sheikh Mukhtar ne fa. Yanzu kaga yau duk kashe kansu suke. Duk kuma ba wani abu ba ne, amma inda ake ɗaukan mai babu komai, za ka je ka kwanta da gadonka a waje da zaman lafiya, saboda sun kare don su samu suna ɗaukan man. Haka ake so a yi wa Nijar, haka kuma ake so a yi wa Najeriya. Najeriya ana satan mai, Najeriya an yaudari gwamnatocin da suka gudana a baya, duk fa su Turawan nan ne.
Ba kun fasa za su yi ba. Haka aka yi wa Congo a da, an yi kashe-kashe, an kashe shugaba. Kalli abin da Lumumba ya faɗa. Yanzu har gobe abin da Lumumba ya faɗa, wani duk wanda ya ce shine ni ɗan ƙasa ne, ni mai kishin ƙasa ne, ni ya kamata a kwaikwaya, shine Lumumba ya tsaya kai, amma kalli kashin gillan da suka yi masa. To irin su wannan Afirka suna nan da yawa da yawa. Shi yasa 'yan Afirka, shugabannin Afirka, ku yi tunani da kyau kafin ku furta magana, ku yi tunani da sanin tarihi. Misali yanzu sai na ji labari wai an yanke musu wuta. Wutan nan da aka yanke wa Nijar, da wanda suka ba wa 'yan sai dai yawo gaba ɗayansu shawara, su shugabannin gaba ɗayansu ina faɗa musu, ba su san tarihi ba, ba su san dalili ba. Dalilin wannan wuta shine su Sardauna, su Tafawa Balewa da su Zik a wannan lokacin sai suka taru suka ce idan muka bari kowace ƙasa ta yi nata dam, ta yi nata dam, saboda mu samu wutar lantarki musamman tsakaninmu da Nijar, to kuskure ne. Su ba su da wutar, mu ba mu da wutar. Su ba za mu samu isasshiya ba dan dam ɗin da za su yi karama ce. Mu kuma Najeriya idan ba mu samu kuɗin da muka yi babba ba wanda zai ba Nijar da mu wuta gaba ɗaya, mun yi kuskure, an yi rashin hankali. Wannan yarjejeniya har yanzu tana nan, 1962 da 1963, takaddun suna nan. To aka yi wannan dam ɗin ana ba Nijar wuta, sai kawai ka tashi kai baka san wannan tarihin ba, ka je kace ku kashe wutar Nijar. Sai Nijar suka ce a shikenan, mu ma za mu je mu yi tamu tamu ta kanmu ta kanmu, za kuma su iya. Ranar da Nijar ta rufe dam ta katse ruwan nan, a katse shi sai sun saki ruwan ya zo. Ruwan nan duk su Kebbi ne, inda yan uwa da dangin Nijar ɗin suke, Sokoto ne, Kebbi ne, wajen su Naija, su Kwara, duk inda ruwan nan ya bi ruwa zai malale. Kaga duk gonan nake sun tafi kenan. Shekara mai zuwa Najeriya sai ta nemo abinci. Wannan ruwan zai malala har Enugu. To ba tsaya ana la'akari ba, duk abin da ake yi a cikin fushi akwai shaidan a cikinsa. Duk abin da aka mai da Allah kuma ake tunani da zurfin hankali da tunani, babu kuskure a ciki, babu shaidan a cikinsa. Saboda haka ni ina ganin su hannun ƙasashen waje kamar yadda suka wulaƙanta mu a da muka jajirce, shi yasa waɗansu su ba sa son mu har gobe. Akwai ƙasashen da mu mun je ɗaya biyu ba za su taɓa ba mu visa ba saboda ba mu bar su sun yi yanda suke so ba.
Tuni na ga bayan wannan wato barazana da ƙasashen sai da yawo ko ECOWAS suke yi ga su wayannan shugabannin mulkin soja na Nijar, sannan akwai matakai na diplomasiya da ake ɗauka wato a bayan fage, akwai kuma wanda ake ɗauka wato kai tsaye. Daga ciki na ga akwai tafiya ma da aka yi sarkin musulmi, wato kusan a ce gwamnatin tarayya ta wakilta shi da General Abdulsalam Abubakar da zummar su sadu da wayannan shugabannin soja a tattaura domin a sami wato ainihin mafita. Kana ganin matakan ne na diplomasiya da gwamnatin Najeriya wato a hannu ɗaya da kuma ƙasashe wato ƙarƙashin jagorancin ita ECOWAS ɗin, kana ganin wayannan matakai da ake ɗauka na diplomasiya wato sun isa, ko kuma akwai wani abu da ya kamata a yi ta mahangaka, Mejo?
Wato kuskuren da aka yi na tura wannan tawagga bana kushewa kowa, amma ka san a duniya akan ce abin da ya zagaya shi zai zagaya ya zagayo. Su wanda suke kai yanzu yaran shugabanni ne wanda suka gabata, sun kuna sun san tarihi, sun san yadda aka yi, kuma aka yi waɗansu badakala har aka karkashe waɗansu shugabanninsu. Kuma daga cikin tawaga nan akwai wanda watakila su ba su sani ba ma, amma a idansu su masu laifi ne, ba su yarda da su ba, sai kuma aka tura su aka ce a sasanta da su. Za ta yi kuskure na ɗaya. Kuskure na biyu, a harkar diplomasiya sai ka sa gaggawa a ciki, tun ma kafin a soma wannan abin ya riga ya ɓaci, bai tashi ba. Na uku, ba za ka zauna ka ce ka tunkari mutane ba, ba ka san dalilan da ya sa suka yi abin da suka yi ba. Sai ka yi nazarin haka, ka dawo gida ka zauna, yaya suke ciki, me suke ciki, me ya faru, me ya faru. Kar ku yarda wani daga bayan fage ya tilasta ku ku yi wani abu na gaggawa. Dan na ji labari misali waɗansu suka ce a ai an taɓa yi ma a Sierra Leone aka dawo da President Tejan Kabbah. Wai wannan gaskiya ne. Ni Hamza Al-Mustapha nan da kake gani, akwai manyan soja, akwai wanda yake shine babban shugaban soja a Najeriya, a sannan ya zama shugaban kasa bayan mutuwar Janar Abacha, da wanda suka ke shugabannin sojan sama da na ƙasa da na ruwa, duka a tare a ofishina kwanan mu 15 muka dawo da Tejan Kabbah, amma ni ne mai zuriya. Amma dalilan dawo da Tejan Kabbah da abin da ke faruwa a Nijar a yanzu ya bambanta.
Shi yasa sai da muka tsaya muka yi nazari, muka yi maganganu da su. Ni nake magana da wannan yaron shi Koroma wanda ya karɓi mulki a wannan lokacin. To Allah ya hore mana shugaban yan ambassadors su duk a ofishi na suke kwana, har Allah ya sa da hankali da basira da hikima da sanin tarihin aka zo aka yi. Baka cewa ina diplomasiyya kuma ka zo kana gaba gadi, kuma kana ba da umarni tamkar ta soja, kana kushewa sojan kuma kana aiki irin na sojan. Shi soja in ka ja shi ma zai ja. To ana hikima ne sai a yi magana, in kuma da dama ta a yi magana za a iya kawo a yi sulhu na komai. In kuma ka zo ka ce da ƙarfi da yaji za ka nuna, to dole ka kama hanyar a yi tashi hankali. Shi yasa wanda suke saka sai dai yawo gaba ɗayanta, in ma na musu laifi ne Allah ba su haƙuri, amma ni na faɗa wanda suke bayan sai dai yawo suke amfanuwa da arzikin da ke Nijar, kuma su suka kulla kuma suke son fitina a Najeriya ba tun yanzu ba. Na san ka sa jin cewa ana son Najeriya ko waɗansu ƙasashe su ce ai nan da shekara kaza Najeriya za ta rabe. To har yau har gobe, yau fiye da shekara 40 wannan abin da suke ta furta bai zo ba. Duk kuma ba don fa wani abu bane, don wannan ma'adanan ne da gold da zinare da uranium ɗin makamantansu da azurfa da diamond da sauransu da duwatsu da Allah ya bamu, wanda su ba su da shi. Mu maimakon mu zo mu zauna mu yi karatun ta nutsu, mu duba Allah mu ce Allah Ubangiji wannan abu kaza da ka bamu, to yanzu mu ma hankali ya zo gare mu da dole dole duniya a san cewa muna da natsuwa, muna da hankali, kuma za a iya yarda da mu cewa mu ma mutane ne, kuma Allah ya ba mu ƙasa za mu yi amfani da shi da sauran ƙasashen duniya. Mu nemo mu ƙasashen mu kuɗi, mu fitar da mutanenmu daga zama na kamar rabin dabbobi cikin azaba da wahala. Duk wanda kaga ya zama shugaba amma bai tunanin talaka ta wannan fuskar ba abin.
Jama'a barkanku, ɗimbin gaisuwa mai tarin albarka.